Binciken da hukumar yaƙi da cin hanci ta HALCIA ta gudanar a ma'aikatar Duwan ne ya ba da damar bankaɗo wata almundahanar da ake zargin an tafka a zamanin da janar na jandarmomi Ahmadu Halidu da Kanal Umaru Ahmadu mai lakanin Petito suka shugabanci hukumar ta DGD, lamarin da ya sa aka kulle su a kurkuku. A ci gaba da neman haske akan wannan cuwa-cuwa da ta shafi miliyan 16,000 zuwa miliyan 18,000 na sefa. Jami'in fafutuka ta yanar gizo Bana Ibrahim na daga cikin masu bin diddigin wannan labari.
Yau mu wannan abu sai mu yaba ma shugaba, kuma abin da muke jira gare shi shine lalle ya sa ido bisa kan karkar da ake gudanar da aiki bisa kan wa'annan rahotannai da an ka kai kotu. Tunda abin da mun ka saba da milkin PNDS Tarayya shine a kame wa'anda ba su da halaka da jam'iyyarsu, amma idan ka san wani a cikin tarayya sai a ƙyale ka komin laihin da ka yi ma kasa. To wannan muna kira ga shi shugaba kasa ya sa ido na ganin cewa lalle ga wanga game ba haka ba ne za a yi.
Wasu majiyoyin hukumomi sun ayyana cewa ɗimbin jami'an Duwan ne ake hasashen an haɗa baki da su wajen karkata akalar waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka akwai yiwuwar wannan yunkuri ya ritsa da ma'aikata kusan 100. Dalili kenan shugaban reshen ƙungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International a Nijar, Malam Mamman Wada, ke gargaɗin mahukunta akan buƙatar gudanar da lamura a ƙarƙashin abubuwan da doka ta tanadi, ta yadda za a yi abin cikin yanayin adalci.
Mutanen da aka tunguma da laihi ana ɗaukar su kama presumption d'innocence, sai an samu su da laihin dino ga shari'a, a sa'an nan ake ɗaukar su kan haka nan. A ci gaba da bincike don sabida arzikin ƙasa ya zama 'yan ƙasa shi ma 'yan ƙasa amfani. A ko'ina ana samun cin hanci da rashawa ya yi kamari. In kun ga kama abin da muka hido nan na ƙungiyar Transparency International, Nijar har yanzu maki 32 ne gare ta bisa 100, alhalin ka wasu ƙasashen ma har sun kai 90. A nan ma ƙasashen Afirka akwai ƙasashen da ke da 70 bisa 100.
Shugabannin ƙungiyar jami'an Duwan ta sanar da muka tuntuɓa sun sanar cewa suna gudanar da taron haɗin gwiwa da shugabannin hukumar DGD da jami'an ma'aikatar ministan kuɗi. Saboda haka za su waiwaye mu bayan kammala wannan zama, amma har zuwa lokacin aiko da wannan rahoto ba su tuntuɓe mu ba.